أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani matashi wanda ya yi ridda saboda kawai rundunar 'yan sanda a wannan dakarun Hizba na jihar Kano sun yi masa aski, sun aske masa gashin kansa, ya furta kalmar da fita ce daga addinin Musulunci. Da farko, menene ya sa rundunar Hizba ta jihar Kano take wa matasa ire-iren wannan masu barin suma aka aski? Amsa anan shine saboda suna wato ko barin suma aka su shampo, su wasu abubuwa wanda ko wani salo na aski wanda yake a ƙa'ida ɓarayi ne suke wannan salon, da 'yan daba da 'yan iskan gari su suke yi. To shiga tana tasiri akan ɗan adam, kuma ire-iren waɗannan yaran sukan ɓata wasu waɗanda ba halinsu ba ne su koya, su riƙa zaton burgewa ce. Akwai salon askin da salo ne na 'yan daba, akwai ma wanda 'yan neman maza su suke yin wannan askin. To da haka suke sanin ne da suke a tsakankaninsu, wata ishara ce da suke gane junansu a mafi yawan lokuta. To amma bisa jahilci wasu matasan sai suke ɗauka suke yi, suke zama suke zaton cewa wannan ɗin wayewa ce. To hakan ce ta sa dakarun Hizba suka askewa wannan bawan Allah gashin kansa. To ta yiwu zafin hukuncin da aka yanke masa ne ya suka sa ya furta irin waɗancan kalamai munana. Bari ku saurari waɗannan munanan kalamai daga bakin wannan matashi.
Wani abu da aka iya cewa dangane da wannan askin da aka yi ma?
Idan ba na daina sallah ba, Allah ya kona ni na daina sallah.
Sai gashi ka fito.
Sai da na sai gashi na ya dawo zan ci gaba da sallah.
Awon gano.
Ni da sallah ta yago mun yi dama.
Bulalo suke ma.
Bulala 30 fa suka yi, yanzu baya na rudu rudu.
To Allah subhanahu wata'ala ya kyauta. To idan kuka saurari bayanan wannan matashi za ku fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko shine za mu fahimci irin jahilci da ƙarancin ilimin addini wanda yake addabar wasu daga cikin matasa. Muna cikin wani zamani wanda ta yiwu matsi da 'yan ƙasa suke ciki ya sa an waye gari matasa kwata-kwata ba karatu ne a gabansu ba. Duk faɗi tashinsu na me za su kai bakinsu ne. Ba a raba ba boko. Da yawa ire-iren waɗannan matasan za ka ga in an kai su makarantar ma guduwa suke. Su gudo daga makaranta su je bakin kasuwa suna sana'a, kan titina, tashoshi na mota, duk dai wani guri da za su je su samu kuɗi nan za su tafi. Wannan na kirkin kenan, wasu kuma sace-sacen su za su tafi. Da abubuwa da yawa waɗanda matasa za su iya aikatawa don su samu kuɗi, sawa'un waɗannan abubuwan masu kyau ne ko a'a abubuwa ne marasa kyau. To zallar jahilci shine tasiri akan wannan matashi furta wannan kalmar. In banda uzuri da jahilci za mu iya cewa kai tsaye ya yarda ya bar addinin Musulunci. Rantsuwa yayi da Allah ya ce ya daina sallah. Ya daina sallah, ya riƙa rantsewa ya ce ya daina sallah. Ita kuma sallar nan ita ce ɗaya ce daga cikin rukunan addinin Musulunci wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya bata ya bar addinin Musulunci. To ya ce ya daina, kaga kamar yana cewa na yi ridda na bar addinin Musulunci ne. Saboda kawai an bakanta masa rai. Abu na biyu da zamu fa'idantu da shi shine zamu fa'idantu da cewa dama can wannan yaron addini bai dame shi ba. Wala Allah yana addinin ne dan a gani, amma wanda yake addini dan Allah ai ba zai yiwu a ce dan an bakanta masa rai ya fito ya furta irin wannan kalmar ba. Dama su mutane kake bauta ba Allah ba, 'yan Hizba kake bauta ba Allah ba. Wannan ita ce uƙubar da yake tunanin zai wa Hizba saboda sun aske masa kai ya bar addinin Musulunci. To baka zalunci kowa ba sai kanka. Da haka yana da kyau a ce rundunar Hizba ta ƙara kama shi ta laƙana masa darasi akan irin waɗannan miyagun kalamai da ya furta. Makamancin wannan yaro akwai wani saurayi da 'yan Hizba suka je kame da rana tsaka. Suka je kame a gidan giya, suka same shi a gidan giya yana cin abinci shi da abokansa. Suna cin abinci da rana tsaka. Aka kawo musu yara ne duka duka ba su wuce shekaru a 18 20 ba. Ire-iren waɗannan samarin aka kamo su. Da 'yan Hizba suka zo, shi ana zuwa kansa kai tsaye ce shi dama shi ba musulmi bane. Abin da ya furta kenan. Saboda me? Dan kawai a sake shi ya ce ba musulmi bane. Me sunan ka wane? Waye mahaifinka wane? To amma ya aka kai ba musulmi bane? Ya ce ya daina, shi tuni ya daina sallah, ya bar addinin Musulunci. To kaga wannan yana nuna ma zalunci, zaluntar kai, jahilci da kuma son zuciya. Dama shi saɓon Allah duk sanda kake kusantarsa to ƙara nisa kake da addinin Allah. A ƙarshe mutum yana ƙara kusa da shaiɗan. Haka akwai wani ɗan tasha wanda aka kira sallah, Shi kuma yana can yana ta abubuwansa, wasu abokansa suka ce da shi, "Wane fa, lokacin sallah ya kamata ka tashi kai sallah, mun ga azahar ma baka yi ba, ga la'asar." Sai ce shi ba zai yi sallar ba. "Ba za ka yi ba?" Ya ce eh. "Ba za ka yi ba?" Ya ce eh. "Me yasa?" Yana buɗe baki sai ya ce saboda in yi sallah baya samun kuɗi. Aka ce, "Habawa ne, ka tuna fa kai musulmi ne." Yana kada baki sai ce, "Waye musuluncin ya ci kaza kazarsa?" Sai ya zagi. Ai nan fusatattun muminai suka yi kansa da abokan nasa da sauran fasinjoji, aka yi masa rubdugu ana duka, ya zagi addinin musulunci. To Allah dai da kwanansa a gaba, 'yan sanda suka ƙwace shi, aka je aka ɗaure shi. To wannan shine amsarsa kawai, saboda shi idan yayi sallah baya samun kuɗi, saboda a jahilcinsa sallar ce take hana shi samun kuɗi. To ya manta cewa ga manya-manyan masu kuɗi nan, su Dangote, su AA Rano, su BUA, duk ga sunan musulmai ne, kuma sun 'yan kasuwa ne, suna sallah, suna azumi. Uwa uba ma ya manta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari musulmi ne, kuma yana sallah, kuma shi ke shugabantar Najeriya. Ga matsiyata nan zaka gansu suna bin bola, wulaƙantattu, kuma ba musulmai ba ne ba. Kaga ba addini ne ke sa wa mutum talauci ba, kawai jarrabawa ce. Wani lokacin ma ƙin bin Allah shine ke sa ɗan adam ya faɗa cikin wahalar rayuwa. To wannan jahilci ya kai shi ga yin waccan magana. Ta yiwu kuma wasu aljanu ne suke mai wasa da hankali, in yi sallah ɗin sai su zo suna da malmala masa lamari, kuma shaiɗan yana sa masa wasu wasi. Kuma ta yiwu Allah ya masa talala, a bashi rabansa na duniya. Idan ba a so ya shiga aljanna sai a jarrabe shi da wannan. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. To a ƙarshe muna ba da shawara ga rundunar 'yan Hisba da su kira wannan matashi, a sake zuwa da shi karo na biyu, a yi masa nasiha, a nuna masa cewa yanzu furcin da ya na daina sallah fita ne daga addinin musulunci, wancan kuma wani laifi ne. Sannan kuma dai dama dai akwai wata ƙullalliya tsakaninsa da musuluncin. Eh, akwai wata ƙullalliya. Ban da haka da aka aske masa kai, aka ga bai kamata ya rasa abin da zai daina ba sai sallah. Kaga da sai ya duba wani abun nashi na rayuwa, ce na daina kaza, kamar ya ce na daina cin abinci ko na daina shan ruwa. Ta ba saboda gaba da addinin Allah, wala Allah da shaidan ya kimsa masa a zuciya, sai ya ce ya daina sallah. To don haka yana buƙatar a zo da shi, a zauna da shi, a yi masa nasiha, a nemi ya dawo addinin musulunci, ya tuba daga waɗancan kalamai, kuma a dai tsananta yi masa nasiha, kuma a bincike shi. Idan rashin sana'a ne, ana iya taimaka masa a bashi, domin zafin talauci babu abin da baya sa ɗan adam ya aikata. Allah Ubangiji ya kyauta. A wani rahoto na daban za mu ci cewa rundunar sojojin Najeriya sun kai hari a kan 'yan ta'addar ISWAP, a inda suka ci nasarar kashe jagoran na mayaƙan ta'addan ISWAP ɗin. Wannan ɗan ta'adda da sojoji suka hallaka shine Amir Kanemi, wanda gawurtaccen ɗan ta'adda ne kuma suna ji da shi, shine ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan wannan tafiya. Shine wanda gwamnati ta take neman ruwa a jallo. Sai gashi yanzu rahotanni sun ce wannan gawurtaccen ɗan ta'adda ya mutu ne a sakamakon raunin da ya samu daga wani harbin da aka yi masa a yankin tafkin Chadi. An ce sojojin sun harbe shi ne a ciki da kuma cinyarsa a inda ya ce gagarin kunan. Tabbas wannan nasara ce mai girma da sojojin Najeriya suka samu akan 'yan ta'adda. To 'yan uwa, wajibi ne akan mu mu ci gaba da taimaka musu da addu'a da kuma taimaka musu da bayanan sirri kamar yadda suka nema.
A yanayin da muka samu kanmu nan, fi sabilillahi, muna cikin wahala, muna cikin bala'i, kuma muna kira ga jama'a da kowa a kowane anguwa da duk inda kake, duk garin da kake da inda ka samu kanka, kai ma ka fada cikin wannan tafiyan, ku yi addu'a, ku yi sadaka, ku taimaki jama'a domin mu samu zaman lafiya. Jihar mu ta Borno ta zama jiha da tafi kowanne jiha zaman lafiya kamar yadda yake da fari.
Da farko za mu gode wa Allah saboda duk abin da yake faruwa a yau a garin nan kowa ya sani, ba ma Borno ba, duk Najeriya wannan abun ya zo ya shafe su duka. Dai muna roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan masifu. Gaskiya wannan abun jarabta ce, saboda matasa yawanci ba abin yi, ana barin matasa kasafai. Za ga mutum zai zo yana bacewa ba wani abun da gwamnati ya tanada wanda za ja hankalin matasan a zo a nuna musu ga amfanin rayuwar da ma suke da ciki. Shi yasa duk wani masifa man ya dawo yana fara zuwa ne ta gurin matasan, har ya zo ya fi ƙarfin gwamnati.
To, kira da nake ga matasa, maganan gaskiya, abun da ake yi yanzu haka ake yaudaransu suke shiga cikin mutane ana kashe-kashe ɗin nan, wallahi tallahi ba addinin musulunci a ciki, kuma ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Mu ɗin nan matasa mu ne manyan gobe, kuma idan mu muka ɓata yau, gobe ba za ta yi kyau ba. Mu ma muna tsammanin da ikon Allah za mu samu yara kuma mu zauna a cikin lafiya. To idan ba mu bari mun zauna cikin lafiya a kasan nan a yanzu ba, wallahi A zuwa gaba ɗin ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah, mun gode Allah tunda mun ga mutane su yi addu'o'i, anguwanni diyawa suka yi, kuma cikin anguwan ma ba mata, ba yaro, ba namiji, ba ƙarami, ba babba, dukkansu sun yi addu'an. Alhamdulillah, mun gode Allah. Kuma insha Allah muna tsammani ƙarshen irin wahala wahala wannan shine irin wahala shine ƙarshen sa. Addu'a yana tasiri sosai, dan abin da ya sa duk wanda yana addu'a ko duk abin da yake ciki, to zai kawo masa nasuwa addu'an. Ko da fitunun bai kare ba ma, irin abin da ya faru a Zabarmari wannan, to wannan addu'a ne ya sa ya kawo mana sakina. To in ba addu'a din, to hankali mu gaba ɗaya zai tashi. To wannan abun kuma Allah ne ya kaddara kuma zai faru, kuma ba inda aka yi, sai dai addu'a ne kawai.